Ya kasance kai ba ɗan ƙasar Nijar ba ne ba, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu akan wannan waƙa da aka bayyana Fati Nijar ta yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin. Amma kafin nan muna roƙonka, idan ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani dai, Fati Nijar ta kasance shahararriyar mawaƙiya wadda a yanzu haka waƙoƙinta suke ta yawo a kafofin sada zumunta. Kamar yadda duk wanda ya kasance yana bibiyar al'amuran da suke faruwa a kan waƙoƙi,
to tabbas zai yi mamaki idan har aka ji an bayyana cewa Fati Nijar ɗin ta yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin waƙa. Wanda wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar dai sun san cewa jaruma ko kuma mu ce mawaƙiya Fati Nijar ta kasance a ƙasar Nijar take da zama, kuma mutane da yawa sun san da haka. Shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani shi ne shugaban ƙasarta. Duba da irin yadda mutane da yawa suke bibiyar al'amuran da suke faruwa. To tabbas a wannan karan ana ta watsa wata waƙa a kafofin sada zumunta, ana bayyana cewa Fati Nijar ɗin ta yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin waƙa. Wanda a yanzu haka fa maganar gaskiya ba haka ba ne ba, domin kuwa Fati Nijar tun daga wannan waƙa guda ɗaya da ta yi wa shugaban ƙasar Nijar, wato kuma Abdurrahman Tchiani, to har yanzu ba ta ƙara mai wata waƙa ba, domin mutane da yawa kawai suna watsawa ne a social media, amma ba su da tabbacin cewa an yi waƙar ko kuma ba a yi ba. Amma yanzu haka tun ban wannan waƙar da ta fito ta yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato kuma Abdurrahman Tchiani, to ba ta ƙara mai wata waƙa ba a kan siyasa. Wanda su ma mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu a kan haka. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka matsayinka na ɗan ƙasar Nijar, kai ma kana alfahari da yadda al'amura suke faruwa a koda yaushe. To a halin yanzu mai sauraro, ka ji cikakken bayani akan waƙar da ake bayyana cewa mawaƙiya Fati Nijar ta yi wa shugaban ƙasar Nijar, wato kuma Abdurrahman Tchiani. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar? Na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan haka. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da ka yi a wannan tasha tamu mai albarka.